To, masu kallon mu da sauraron mu, kamar da kuke kallo, muna tare da wata ɗaliba wadda Allah ya ba nasara, Hafiza Lawal Abun Bauri, ko kamar yadda muka gani a wannan certificate. Amma waƙa gaba ki, menene sunan ki?
I am Hafiza Lawal Abun Bauri.
Da Hausa za mu yi.
Sunana Hafiza Lawal Abun Bauri.
To, gashi kin na ɗaya daga cikin wanda suka samu nasarar wannan lashe gasa. Wani farin ciki zaki nuna mana bisa ga wannan?
Gaskiya ina matuƙar nuna farin ciki na ga irin wannan sakamako da ni samu. Dan ban taɓa tunanin cewa zan samu wannan sakamakon ba, amma cikin ikon Allah sai ga dama an ce komai yayi farko zai yi ƙarshe, sai ga cikin ikon Allah mai na ɗaya. Ina ƙara gode ma Allah da wannan sakamako da ya bani.
To, wace godiya za ki yi ma malamanki da kuma iyaye wanda su ne na baki damar har kika kawo wannan mataki?
Da farko dai ina gode ma uwayena don farko, tun farko suna bani damar zuwa nan ne. Sannan ina gode ma malamaina, su na yi training ɗinmu, sun ka nuna muna komi har mun ka kai ga wannan lokacin na ganin cewa mun yi sakamako na farko. Allah ya saka masu da alheri, Allah ka saka masu da aljanna firdaus.
To, yanzu menene burin ki? An ce za a je a Gombe, idan aka je Gombe, jihar Zamfara, kuna ɗaya daga cikin wanda za su wakilci. Wani irin tabbaci za ku ba mu na lashe a idan an je Gombe?
To, ni dai ba abin da zan ce sai dai in ce insha Allahu za mu ganin mun yi ƙoƙarin cewa yadda mun ka yi na ɗaya ga wanga, in mun je can Gombe ma muna sa ran cewa mu yi na ɗaya, za mu yi abin da ya yi wanda mun ka yi nan ne insha Allah.
To, a ƙarshe, a wani mataki ne kika samu nasara? Wani stage, a quiz competition ne ko dai essay writing, a wani mataki ne kika samu nasara?
Debate.
Debate.
Wani kira zaki ga mata 'yan uwanki game da wannan nasara da ki samu? Wani kira zaki ga mata 'yan uwanki don su ma su ƙara damƙe, zaki damƙe don su ma su sun taka rawa irin wadda ki taka ne?
To, ina kira ga mata 'yan uwana da yannina da ƙannena da cewa su dage ga karatu. Dan duk yadda mutum ya so ya cimma buri ne sai ya tashi tsaye, ba wai yana zaune yaka cewa kawai yana so ya samu abin da yake so ba. Dole sai ya ci gaba da zuwa makaranta da bin umarnin malamai da uwaye.
To, muna godiya.